'Yan majalisar tarayya sun goyi bayan gwamnatin Kano kan mayar da Sarki Sanusi na biyu. Ƙungiyar gamayyar jam'iyyun adawa na 'yan majalisar tarayya daga jam'iyyun siyasa daban-daban ƙarƙashin ƙungiyar G60 da suka hada da PDP, Labour Party, NNPP da sauransu sun buƙaci gwamnatin tarayya da bar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da aka dawo da shi kan kujerar sarauta cikin lumana. G60 ta jaddada cewa bai kamata gwamnatin tarayya da hargitsa jihar Kano arewa maso yamma ba ta hanyar tsunduma cikin harkokin masarautun Kano gida na cikin gida da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin jihar Kano. G60 da manyan 'yan majalisar dokoki na goyon bayan gwamnatin jihar Kano kan dawo da Sarki Sanusi na biyu kan sarauta, waɗanda a cewar su sige shi da kuma kore shi a baya cin zarafi ne da wulaƙanta sarauta.